Abin da ya faru na fitina a cikin zamanin khilafar Sayyidina Ali ibn Abi Talib. An samu 'yan tawaye, su ne bagiyawa, waɗanda suka fita daga ɗa'arsa, suka ɗauko makami akan cewar kuma lallai sai an yi kaza. Su ne a ƙarƙashin Mu'awiyah ibn Abi Sufyana, yana hakimci a Sham tun zamanin Sayyidina Umaru, saboda haka yayi ƙarfi a wannan nahiyar. Lokacin da aka zo aka kashe Sayyidina Usmanu, sai zamana mutanen da suka kashe Sayyidina Usmanu, dan su ɓoye kansu, su ɓoye daga ƙisasi da kuma duk abin da za a yi na ɗaukan fansa kansu, sai suka shiga cikin tawagar Amirul Muminin Sayyidina Ali alaihi salam, suka gudu tare da shi zuwa Kufa. So da yawa shi kuma jagora, kai kana baya can kana ganin kaga da an yi kaza yanzu, ko ba haka ake muke yi ba? Malam na baya ya fi gani. Shi Sayyidina Ali ya fi su duk kishin Sayyidina Usman, domin shi soyayyarsa ta imani ce, ta yan uwantaka ce ta imani. Saboda haka ya fi su kin wanda suka taɓa Usmanu. Amma shi jagora ya san lokacin da ya dace ya yi abu. In ya yi shi ba a lokacin da ya dace ba, in ya ɓallo wani ruwan sai ta cinye kowa, sai ruwan ya cinye kowa. Kana gani za a yi wani abu kaman ba daidai ba, jagora ya abu kaman ba daidai ba, to fa haɗa ulle shaihi a ƙawam wa alyaqu min al muridi. Kai mabiyi, idan ka gane aikin jagora ko haɗayi ne, ya fi naka kai tunanin daidai ɗin. An gane? In an nemi shawarar ka kawo. Saboda haka suka ce lallai ba za su yi mubaya'a ba sai Sayyidina Ali ya kama mutane ya tsaye musu da haddi, ya karkashe su tukunna. Ya ce to ai idan ba ku yi min mubaya'a ba, haƙƙin nawa na zartar da hukuncin bai tabbata ba tukunna. Saboda haka shi kansa lamarin ya tabbata a hannuna mana. Kuma in ya tabbata a hannuna, ai ba haka nan ake abu da ka ba, dole ni kuma sai na sa ilimi da hankali tukunna, yanda komai ya aje shi a matsayinsa, na tabbatar da su wane da wane da wane da wane ne, na san kuma ta yadda zan bullo musu. Wani mai laifin wanda ka ƙyale shi, kai masa wani abun daga taɓa shi, saboda masifar da za ta iya ɓallowa. Wani mai laifin ya fi ƙarfinka. An gane? To saboda haka kai kasanta hikima, don haka nan suka abu har ta kai ga faɗa yaƙi a Siffin tsakanin Sayyiduna Ali Amirul Mu'minin kenan, wanda shine halifan Annabi, da tsakanin su mutanen Sham a ƙarƙashin Muawiya dan Abu Sufyana. An gane ko? To wannan aka so har ƙarshe dai aka ce to yanzu a zo a zauna a yarjejeniya a tsakani, kowa ya wakilta mutum, shi Sayyidina Ali ya wakilta mutum, shi Abu wannan Muawiya ya wakilto shi ma nasa. Saboda haka Sayyidina Ali ya wakilta Abu Musa al-Ash'ari, dattijo babba sahabin manzo Allah. Shi sai wannan Muawiya ibn Abi Sufyan ya wakilto Amr ibn al-Asi. Dama tun farko ba su haɗu ba, saboda shi wannan wato taƙawa ta riga ta kirme shi, shi Abu Musa al-Ash'ari. Shi kuma wannan ba wai a cikin ko cikin kafirai, wato a cikin Laraba ba a samu mutum mai kafirar dabara da iya shirya abu ba irinsa. Sahabi ne, alƙara masa yadda. Akwai dabara da wayo da aka haɗa su. Ƙarshe maganganun suna da faɗi, ya zama ne ya rinjaye akan Abu Musa al-Ash'ari, ya zama na cewar Mu'awiya shi zai. To kaga wannan sai ya zama na sai aka samu rarraba a tsakani. Yawwa, saboda haka Mu'awiya ya tashi shi ya tabbatar da kansa. A shikenan, falamma tafarraqan nasu ko halaba Mu'awiya, yayin da mutane suka dare. Saboda haka Sayyidina Ali Amirul Mu'minin ya gamu da imtihani, ya je shine halifar Annabi, shine Amirul Mu'minin bil haqqi, amma ya zama na yankin al'umman ne take bin sa. Shi Mu'awiya ya ja daga da shi da mutanen Sham, bai sallama masa ba. An gane? To shikenan, da aka rabu akan haka nan din, haɗaba Mu'awiyatu, Mu'awiya ya fara magana ya ce man kana yuridu an yatakallama fi hadha al-amri, wanda duk yake so ya wata magana akan wannan lamarin, falyudlila na qarnahu, ya dago mana kansa Mu gani mu ba shi dama ya magana.
Wala nahnu ahaqu bihi minhu Abihi.
wa min abihi. Wallahi mu ne mafi cancanta da wannan lamarin a kansa da shi da ubansa, mun fi su cancanta. In ji Mu'awiya. Kuma ba wani yake shagube ba, Ibnu Umarin yake shagube. Ibnu Umaran shi yake shagube a cikin wannan zancen. To.
Qala Habib ibn Maslamata.
Habibu bin Maslama, wato su malamai na musulunci, wato wani irin zuciya ce da su mai faɗi. Duk yadda mutum zai zo da abu, in aka riga aka ce yana da wata sabiƙa, to sai sun kawai za su yi mata fasara. Wai shi Mu'awiya a nan abin da ya sa ya faɗi haka, a nasa ra'ayin, wato sarauta ba taƙawarka ya kamata a duba ba, ba tsananin ibadarka ya kamata da kirkinka a duba ba, a'a, sai an dubi wanda ya iya duniya sosai. Shi matafiyarsa kenan. Shi kuma ya san an fi shi taƙawar, misali an fi shi sabiƙanci a cikin musulunci, amma sanin yau da yadda za a tafiyar da yau, to shi kuma ya san ya fi su wannan. Yauwa, shi yasa ya ce ana awwalul muluki, kamun ni khilafa aka yi, ni ne farkon sarakuna, ni sarauta na yi. Shi ma ya san wannan, baya musu. An gane ko? To wai shine dalilin da ya ce na fi ka da babanka ma, na fi ku cancanta yau da a yau ɗin nan da na fi ku. An gane ko? Saboda musulunci ya yi faɗin da yanzu ba mutanen kirki ne kawai a cikinsa ta ƙiyai ba. Yawwa, akwai wasunsu kuma wanda sai an shigo da duniyanci sosai sannan harkar za ta tafi. Ka ji shi ma'anar Mu'awiya kenan, bai ce ya fi su kirki ba, bai ce ya fi su daraja ba, bai ce ya fi su kima ba, mulki yake nufi. An gane? Yawwa, saboda haka idan za ka yi magana kan mutum, ka fahimci zancensa. Yawwa. Ƙala Habibu Maslamata fa halla ajabta.
Fa
Habibu Maslama yana zaune da Abdullahi bin Umar yake ba da wannan hadisi, ya ce wai me ya hana ka mayar masa da maganan nan? Me mai hana ka mayar masa?
Qala Abdullahi.
Qala Abdullahi.
Fa halaltu hubuwati.
Abdullahi bin Umar ya ce Fa halaltu hubuwati, sai na warware kullin tufafi na haka nan, wato ya zauna ya haɗa tufafinsa da yake suna amfani da mayafi koyaushe, ya nannaɗe jikinsa, sai na nemi na warware tufafi na na miƙe na ce
Wa aradtu an aqula الأمر minka man qatalaka wa abaka alal islami.
To shine abin da na so na tashi na ce mar, na ce wanda ya fi ka cancanta da wannan lamarin shine wanda ya yaƙe ka, ya yaƙi ubanka akan kare musulunci. Ma'ana aka kaman zagin sai sannan kuna kafirai, ma'ana ka gane, wanda ya yaƙe ka da kai da babanka Abu Sufiyana don kare musulunci ya fi ka cancanta da wannan lamarin. Shi Abdullahi bin Umara abin da ya nufi ya faɗa kenan da ya miƙe. To amma sai ya ce me?
Fa khashitu an aqula kalimatan tufarriqu bayna al-jam'i.
Ka ji mutanen Allah kenan. Wato dan abu ya motso ma, ba za ka bi shi ba sai ka auna shi tukunna wajen Allah da ma'aiki, ka yi masa awo na hankali. Ya ce sai na shayin na faɗi wata kalma wanda za ta daɗa raba kan mutane bayan dama ana cikin rabuwar.
Wa tasfiku dama.
Ka gani, kuma ta zo ta zubar da jini.
Wa yuhmalu anni ghayru zalika.
Yawwa, kuma a zo ta maimakon ni abin da na faɗa a ƙara gishiri, a ƙara wasu kalmomin a faɗa. A ce ya zazzage ka, ya ɗuɗɗura ma kaza, ko ba haka ba?
Fa zakartu ma adda Allahu fil jinani.
To sai na tuna abin da Allah ya yi alkawari a cikin wato aljannarsa na mutumin da wanda yana da gaskiya amma ya haƙura, ya bar jayayya, ya bar jidali. An gane? Ƙala Habibu hufizta wa usimta.
Qala Habibun hufizta wa usimta.
Habibu sai ce kai, amma Allah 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 ko ya kiyaye ka, ya tsare ka Ibnu Umara. Ai wannan magana inda ni ne da sai na tashi na ama yadda ita.